Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2022 a gaban Majalisar Dattijan ƙasar. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta nuna damuwarta akan yadda 'yan ta'addan IPOB ke kai hare-hare a jihar Anambra yayin da zaɓe a jihar ke gabatuwa. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta kawo ƙarshen kashe-kashen da wato tare da satar mutane da sauran ayyukan ta'addanci a ƙasar cikin watanni 3. Mayakan Boko Haram sun fara saka sharuɗa a ƙauyukan da suka mamaye na jihar Neja. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 28 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023 a ranar Alhamis. Wato shekara ta 2022 a ranar Alhamis. Shugaban zai gabatarwa Majalisar Dattijai kasafin a zauren majalisar wanda zai bayar da damar gudanar da ayyuka a shekarar mai zuwa. Mataimakin shugaban majalisar ne ya gabatar da hakan a yayin da yake bayanin shirye-shiryen abubuwan da za su gabatar a zaman majalisar na gaba. Kasafin kuɗin da ake sa ran zai gabatar za a duba shi tare da neman amincewar majalisar domin zartar da shi cikin doka. A kwanakin baya ne dai majalisar ta amincewa shugaban don ciwo bashin maƙudan kuɗaɗe wanda zai cike giɓin ayyukan da aka tsara gudanarwa a shekarar da muke ciki. Shugaban majalisar ya buƙaci kwamitin tsare-tsare da kasafi da su fara shirye-shirye domin karɓar kasafin tare da fara bita a kansa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta nuna damuwa akan yadda 'yan ta'addan IPOB ke kai hare-hare da nufin hana gudanar da zaɓe a jihar. Hukumar ta ce 'yan ta'addan sun lalata kayan aikinta masu muhimmanci, sai dai ta maye gurbinsu da wasu. Hukumar ta gudanar da wani zaman gaggawa don duba hanyar da za a shawo kan matsalar ta'addancin 'yan ƙungiyar IPOB waɗanda ke kai hare-hare yankin kudu maso gabashin Najeriya. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ce sun fahimci cewar burin ƙungiyar shine hana zaɓen da ake dab da yi a jihar. Sai dai hukumar bata karaya ba akan yadda 'yan ƙungiyar ke kai hare-hare a jihar tare da saka dokoki. A ranar Lahadi sai da 'yan ta'addan ƙungiyar IPOB suka kai hari ofishin hukumar 'yan sandan farin kaya da ofishin hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a Najeriya reshen jihar Anambra. 'Yan ƙungiyar IPOB masu ikirarin kafa ƙasar Biafra na kai hare-hare ofishin hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi tare da lalata kayan aikinsu. Gogaggen ɗan jarida a Najeriya Malam Usman Usman ya nuna damuwa akan yadda wasu daga cikin 'yan jarida ba sa yin biyayya domin sanin makamar aiki. Malam Usman Usman ya bayyana haka a cikin shirin 'yar cikin gida wanda aka saba gabatarwa a Matashiya TV kowace Talata. Ya ce a baya 'yan jarida na tsayawa tsayin daka tare da ƙoƙarin ganin sun yi biyayya domin sanin aikin. Saɓanin yanzu da wasu da yawa ke nuna fifikon karatu tare da nuna takama wajen gudanar da aikin.
Izamana me isa muke yada shirye-shiryen kafofin yada labarai? Ana yi ne mafi jigo don a canja ɗabi'a daga mara kyau zuwa mai kyau. To abin da aka yi lokacin shine an ba wa mentorship muhimmanci da daraja. Me mentorship? Shine a ba wa wani gogagge a danƙa ka a hannunsa ya koya maka aikin kai tsaye ba tare da an kai kama tukunna wata makaranta ko kuma wata hukuma ta yin karatun. A za a danƙa ka a hannun kan gogagge a kan layin da aka ɗora ka. In translator ne, kamar ni lokacin translator ne, sai aka danƙa ni a hannun mai gidana, Allah ji kansa, Sula Magaji Beli. Waɗanda reporters ne aka sa su a hannun waɗanda suke ƙwararru A ɓangaren ɗauko rahotanni.
A ɓangaren ɗauko rahoto.
Don haka akwai mai da hankali wajen na cikin gida su reni ƙannansu. Mu kuma bari ka ji jiya da yau.
Na'am.
Da digiri na zo. Ku yanzu in mutum ya zo da digiri gani yake ya fi kowa sani. Kuma in aka nuna masa gyaransa ko aka jawo shi a jika za a koya mar aiki, sai ya ga kaman ƙasƙanci ne ko kuma wani abu makamancin haka. Amma mu a lokacinmu akwai raguwar tarbiyya. Haka na rankwafa na Bisila Magaji Beli a lokacin sau da ƙafa, shi bai mun ƙyashin ina da digiri, don sanda ike koya min na fi shi albashi.
Ɗan jaridan ya ce a halin da ake ciki ana son aikin jarida ya mayar da hankali wajen ganin an sauya rayuwar mutane daga ɗabi'u marasa kyau wato zuwa ɗabi'u masu kyau. Za ku iya kallon cikakken shirin a yau Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar aiko mana da saƙo ko kiran mu akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce Najeriya a shirye take domin taimakawa ƙasar Sudan ta Kudu akan duk abin da take buƙata. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin da yake ganawa da shugaban ƙasar Sudan ta Kudu yau wato Talata a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha. Shugaban ya bayyana damuwarsa akan yadda ake samun yaduwar makamai a sakamakon rikicin da ake fuskanta a ƙasar Libya. Shugaban ya ce har yanzu ƙasar bata dawo daidai ba, a don haka ya zama wajibi Najeriya ta bayar da dukkanin goyon baya da kuma wato domin cika wato da kuma cika buƙatar ƙasar Sudan ta Kudu don ganin hakan bata faru a ƙasar ba. Shugaba Buhari ya ce Najeriya a shirye take domin ta bayar da dukkanin taimako don ganin ƙasar ta zauna lafiya ba tare da wani hargitsi ba. Shugaban Najeriya ya kai ziyarar aiki ƙasar Habasha a ranar Lahadin da ta gabata, kuma ake sa ran shugaban zai dawo gida Najeriya a yau Talata. Mayakan ƙungiyar Boko Haram a jihar Neja sun shimfiɗa wa masu wato waɗansu mutanen wasu ƙauyuka wasu sharuɗa a yankunan da suka mamaye. Mayakan sun buƙaci al'ummar wasu ƙauyuka da su janye 'ya'yansu daga makarantun boko.
Haka kuma mayaƙan sun buƙaci mabiya addinin Musulunci da na Kirista da su aurar da 'ya'yansu mata a yayin da suka cika shekaru 12 a duniya. 'Yan Boko Haram sun mamaye wasu ƙauyuka da dama a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Tun a baya gwamnan jihar ya bayyana cewar mayaƙan na kafa sansani a dazukan jihar kafin daga bisani su fara shiga garuruwa a jihar. Ana zargin mayaƙan Boko Haram na ɓoye a dazukan Kaduna, Neja da wato yayin da ake zargin akwai wasu a jihar Sokoto, kamar yadda sanarwar rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewar su suka kai har kan jami'anta a jihar. Ana zargin mayaƙan Boko Haram sun mamaye ƙauyuka da dama a ƙananan hukumomin Shiroro, Munya da kuma ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja. Rundunar sojin Najeriya na shirin magance matsalar 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane cikin watanni 3. Rundunar ta ce cikin watanni 3 ta'addanci a Najeriya zai zama tarihi bayan sun samar da wasu runduna guda uku da za su yi yaƙi da ta'addanci a Najeriya baki ɗaya. Rundunar ta sanar da wato ta samar da wasu dakaru kashi uku waɗanda ake sa ran za a ƙaddamar da su a jihar Enugu. Babban hafsan sojin Najeriya Janar Faruk Yahaya shine zai ƙaddamar da dakarun a jihar Enugu kamar yadda kakakin rundunar sojin ya bayyana. Waɗannan gangami dai za su tunkari dukkanin matsalar satar mutane, kashe-kashe da sauran miyagun ayyukan ta'addanci da ake fuskanta a ƙasar a halin yanzu. Ana sa ran cikin watanni 3 dakarun za su daƙile ayyukan ta'addanci da ke ciwa ƙasar Najeriya tuwo a ƙwarya. A Najeriya an kasance ana fuskantar hare-haren 'yan ta'adda a arewa da kusancin ƙasar baki ɗaya. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, Masuda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.